Manzo Allah ya ce da na wayi gari a Makka an yi Isra'i da ni, ni kaina sai na sha jinin jikina, sai na fita daga mutane. Na sa akwai matsala yau. Ni kaina na sha jinin jikina, sai na yanke na fita. Wa araftu anna nasa mukazzibiyya, na san cewa lallai yau za a ƙaryata ni. Faqa'attu mu'tazilan hazinan, na je na zauna ni kadai cikin damuwa. Famarra bi aduwallahi Abu Jahal, sai Abu Jahal ya zo zai wuce, makiyin Allah. Faja'a hatta jalasa ilaihi, ya zo sai da ya zauna kusa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Faqala lahu kal mustahzi, sai yayi magana da Annabi magana ta izgilanci, ya ce: "Hal kana min shay'in, Muhammadu, akwai wani ɗan labari ne?" Wai izgilanci ne irin na tsofin banza. Qala na'am, Annabi ya ce ƙwarai akwai labari. Qala ma huwa? Abu Jahal ya ce wani labari ne? Qala, ya ce inni usriya biyan laila, daren da ya gabata an yi tafiyayya da ni. Qala, ya ce ila ain, ina aka je da kai? Qala, ya ce ila Baitul Maqdis, an je da ni birnin Qudus. Qala, ya ce asbahta baina azhurina, kuma kawai gari a cikin mu birnin Qudus? Qala na'am, Annabi ya ce ƙwarai. Qala falam yara an yukazzibahu makhafata an yajhada ma qala inda qaumuhu. Abu Jahal saboda tsabar kwarewa a sharri sai ya yi shiru, ba zai karyata shi ba, dan kar ya karyata shi ya je faɗa wa mutane kuma ya zo ya yi musu a gaban jama'a ya ce ni ban faɗa ba. Sai ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, qala in da'autu qaumak laka tuhaddithuhum, in na tara jama'ar garin nan zaka faɗa musu da bakinka? Qala na'am, Annabi ya ce ƙwarai. Qala Abu Jahal, Abu Jahal ya ɗaga murya ya ce ya ma'ashara bani Ka'ab ibn Lu'ay, ya ku Quraishawa, halumma, ku taho. Qala fanfaddat ilaihi almajalis, wuri ya cika tankam. Faja'u hatta jalasu ilaihi, ma suka zo suka taru suka kewaye Annabi da Abu Jahal. Qala haddith qaumaka bima haddathani, ya ce faɗa musu abin da ka faɗa min. Fa haddathahum, Annabi ya ba su labari. Fa min musaffiqin, wani yana tafi, wa min wadi'in yadahu ala ra'sihi muta'ajjiban, wani ya sanya kanshi, wani ya sanya hannun shi aka saboda mamaki. Wa fil qaumi man safara ila dhalika albaladi wara almasjid. To sa'ar da aka ci cikin mutanen Makka akwai wanda ya taba zuwa ya ga masallacin. Qala, sai ce hal tastati'u an tan'ata lana almasjid, zaka iya siffanta mana masallacin? Qala annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam, Annabi ya ce fa dhahabtu an atu lahum, sai na fara siffanta musu masallacin. Qala fama ziltu an atu hatta iltabasa alayya ba'd an-na'at, in ce ƙofa kaza a wuri kaza take koriya ce, ƙofa kaza a wuri kaza mai kaza ce, ƙofa kaza. Annabi ya ce can sai abu ya rikice mini. Faji'a bil masjidi hatta wudi'a, sai aka ɗauko min masallacin cancak, sai aka aje min a gabana. Ya sunan wannan a communication? Bature bai da wannan sunan. Saboda ana so a gaskata maka abin da ya faru a America, an taɓa ɗauko America an aje maka a Tudun Jukun? Sai Annabi aka yi wa haka. Bature ma bai da sunan wannan, karatun shi bai kai ba. Ina fata an gane. A ce yanzu ba wai ana nuna maka hoton ba ne, an ɗauko ne cancak an ajiye. Wannan annabawa ne suke da wannan darajar. Kun tuna gadon Bilkis? Annabi Sulaiman ya ce aje a ɗauko mai gadon. To wannan cancak sai aka kawo masallacin aka ajiye. Ya ce fana attuhu, sai na rinka siffanta masallacin, wa ana anzuru ilaihi, ina kallon shi. Qala fa qala alqawm, gaba ɗayan jama'ar da suka san sun taɓa zuwa masallacin sai suka ce amman na'at faqad asaba, gaskiya siffofin da ya faɗi gaskiya ne. To sai kuma ka ji ana cewa a'a Alhaji wani, eh ko fa kun je gaskiya ne? A ce a gaskiya ne. A ce to Alhaji dai kai anya Alhaji, eh sai ga tana neman ta rikice tsakaninsu saboda tsabar kin Allah. Su so suke sai an yi ijma'i akan ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa akhraja Qasim ibn Thabit fi Dalail, al-Imam al-Qasim dan Thabit a cikin littafin shi mai suna Dalailin Nubuwa. Akwai wasu jeren giyan laccoci da na taɓa wa ɗaliban Darul Hadisu, ko ku same su, muƙaddima ce akan ilimin sira. Zan sake maimaitawa in Allah ya so ran da za mu fara karatun littafin Zadul Ma'ad dangane da ilimin tarihi da ilimin sira, ya ake bincikarsu.
Akwai in kaza kake nema, ga irin littattafai kaza. Akwai littattafai waɗanda su an rubuta su ne kawai saboda bayyana mu'ujizojin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Baihaqi yayi, al-Asbahani yayi, ga wannan Qasim dan Thabit, suna sanya wa littattafan Dala'ilun Nubuwa, wato abubuwan da Annabi ya zo da su waɗanda kai in ka ji ka gani dole za ka yadda wannan annabi ne, ba wasa.